A'udhu bika an ushrika bika ana a'lamu astaghfiruka lima la a'lam. Karatun mu na littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, muna kan hadisi na 102 ba. Mun karanta gabar haddathani hadithu Abi Dharr anna Rasulullahi qala furija an saqfi baiti wa ana bi Makka. Manzo Allah ya ce an yaye saman ɗaki na ina garin Makka. Fa nazala Jibrilu, malaika Jibrilu sai ya sako, fa faraja sadri, sai ya tsaga kirjina. Thumma ghasalahu bima'i Zamzam. Manzo Allah ya ce sai ya cire, sai ya wanke min kirjina da ruwan Zamzam. Thumma ja'a bi tistin, malaika Jibril alayhi salatu wassalam sai ya zo da tasa min zahabin, na gwal, mumtali'in hikmatan, cike take da hikima, wa imanan, da imani. Fa afraghahu fi sadri, sai zuba a cikin ƙirjin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Thumma tabaqahu, sai ya maida ya haɗe ƙirjin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Thumma akhadha bi yadi, sannan sai ya kama hannuna, malaika Jibril sai ya kama hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa araja bi ila sama'i dunya, sai ya tafi da ni zuwa saman duniya. Wannan riwayar haka take cikin sahihain, amma akwai abubuwan da a tsakanin nan a ruwayar Bukhari da Muslim ba a kawo su ba. Dan a lokacin da malaika Jibril ya kama hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kaga nan kawai cewa an tafi sama. Abu na fari shine an cire hawar manzo sallallahu alaihi wasallam buraka, abu na farko. Abu na biyu, an cire zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Baitul Maqdis. To daga Baitul Maqdis ne tukunna aka tafi sama. Akwai ruwayar Ahmad wadda ta cike wannan gibin daga Anas dan Malik. Galibi ruwayar hadisin Isra'i zaka samu ruwayar Anas ce, hadisi na 12,096. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana utitu bil buraq. Manzo Allah ya ce an kawo min dabban nan buraqa, wa huwa dabbatun abyad fawqa al-himar. Manzo Allah ya ce dabba ce fara, ta dan fi jaki tsayi, wa dunal baghl, amma bata karasa kuma alfadari girma ba. Ta fi jaki, bata karasa alfadari ba. Ya ɗau hafirahu inda muntaha tarafihi. Manzo Allah ya ce dabbar yadda tafiyar ta yake shine iya inda idan ta ya hango, iya nan kafa take tsayawa. In tana tafiya iya yanzu misali daga nan sai ta hango Air Force, to kafar ta Air Force kawai zai sauka. Daga nan sai Jimtilo take hangowa, to kafar ta Jimtilo zai sauka. Manzo Allah ya ce iya inda idan ta ya hango mata a nisan waje, to iya nan ne za ta sauke kafarta, ita buraka din. Farakibtu, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai na hau hattan tahaitu Baitul Maqdis, hatta utitu Baitul Maqdis. Manzo Allah ya ce sai da muka zo Baitul Maqdis, masallacin Qudus. Farabattu dabbatu bil halaqati allati turbatu fiha al anbiya. Manzo Allah ya ce akwai wani dan makewayi, kewaya kenan, baban daki ba, kewaya haka, a dan zagaye waje kaman kewaye inda da annabawa suke daure buraƙar in sun hau, dan dabbar annabawa da yawa sun hauta. To in suka zo Baitul Maqdis anan suke daure ta, ni ma sai na daure ta a ciki. Zamu zo mu ji yadda aka samu ma shi wannan wajen. Thumma dakaltu, manzala ce sai na shiga masallacin Qudus. Fa sallaitu fi rak'atayn. Manzala ce sai na sallaci nafila raka'a biyu. A wannan riwayar manzala ya ce sai na sallaci nafila raka'a biyu. Zamu ji riwaya gaba kuma wadda ta saba wannan kadan. Thumma kharajtu, manzala ya ce daga nan sai na fito daga masallacin. Fa atani Jibril bi ina'in min khamrin. Malaika Jibril alayhi salatu wassalam sai ya zo min da wani akwashi wadda a cikinsa akwai giya, wa ina'in min labanin, da kuma wani akwashi wadda cikinsa akwai madara. Fakhtartu laban, manzala ya ce aka aje musu aka guda biyu, sai na zaɓi madara. Faqala Jibrilu, malaika Jibril sai ya ce asabtal fitrata, ka dace da tafarki kenan, ka dace, al'ummar ka za su dace da tafarkin ƙwarai. Qala, manzala ya ce thumma urija bi ila samai dunya, daga nan sai aka hawar da ni zuwa saman duniya. Kaga daga ne tukunar ruwayar nan ta Bukhari take zuwa. Mun gano nan? Akwai ruwayar Baihaqi. Imam al-Baihaqi yake cewa wa fi hadha siyaqi dalilun ala anna al-mi'raj. Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra yake cewa wannan hadisin da muka karanta yanzu, da yake Baihaqi shi ma ya kawo shi, yace dalilin ne karara akan cewa daren da aka yi Isra'i a daren aka yi Mi'raji.
An ɗauki manzala daga garin Makka an tafi da shi Baitul Maqdis, daga nan kuma aka tafi da shi fadar Allah madaukakin sarki. Yace wa hadha huwa al-haqqu alladhi la shakka fihi. Al-Baihaqi yake cewa wannan shine gaskiyar da babu wani kokonto ma a cikin ta. Kawai ka yadda cewa an yi Isra'i da Miraji a rana ɗaya shine magana. Akwai riwayar Anas tana Tirmizi, hadisi na 3131, ina Ahmad ma hadisi na 12261, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana utiya bil buraq lailatan usra bi, an zo min da buraqa a daren da aka Isra'i da ni, musarrajan, an ɗaura mata ma sirdi. Kaga a ruwayar baya ta Ahmad babu buraqan, an ma riga an ɗaura mata sirdi, mulajjaman, an riga an sa mata akalar da mutum zai dinga riƙewa in zai dinga tafiya akan dabba. Ai akwai akala, an gane ba, linzami ko linzami da ake riƙe wannan. Liyarkabuhu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan dabbar, an kawo mishi ita. Fastasaba alaihi, sai dabbar ta ki tsayawa, sai take ta tutsuwa haka. Annabi yana so ya hau, sai take yin tutsu, ta ki tsayawa, tana ta rigima. Faqala lahu Jibril, Jibril sai ya ce buraqar, ma ya hamiluki ala hadha, wai me yasa kike yin wannan abin ne ke buraqa, me yasa kike yin haka ne? Fa wallahi ma rakibaki qattun akramu ala Allah minhu. Wannan abin da ake so a gaya mana shi yasa buraka ta yi wannan dan tutsin a farko. A duk halittun Allah annabawa da suka hauki, babu wani annabi da yake da kima da daraja a wajen Allah sama da wannan annabin. Da haka wannan annabin ya fi duk annabawan da suka hauki a baya daraja da kima a wajen Allah. Qala, yasa manzo Allah ya ce ana sayyidu walad adam wala fakhr. Manzo Allah ya ce ni ne shugaban annabi Adam gaba ɗaya, ba da fahari nake ba. Wannan ayan annabi Adam, kaga annabawa ma sun shiga ciki ko? Qala farfadda araqan. Tirmizi sai yake cewa sai ita buraka da ta ji haka sai ta fara zubda hawaye, hawayenta har ya zuba a ƙasa saboda jin abin da aka gaya mata na daraja da kima da martabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayar Tirmizi, amma wannan karin daga Buraida, hadisi na 3132, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamman tahaina ila Baitul Maqdis. Manzo Allah ya ce lokacin da muka je Baitul Maqdis, qala Jibril bi asbi'aihi, Jibril sai ya nuni da hannunsa, fa kharaqa bihi al-hajar. Akwai wani dutse a gefen Baitul Maqdis, malaika Jibril ya zo ya sa hannunsa ya fasa dutsen, ya fasa, ya fasa, ya fasa, ya fasa, ya fasa, wa shadda bihi al-buraq. Sai malaika Jibril ya kama ita wannan buraqar, sai ya daure ta inda ya fasa a wannan dutsen, ya samu inda zai daure igiya ya sa ita buraqar ya daure ta. Muna ganewa? A wannan riwayar kaga kenan malaika Jibril ne ya daure ita buraqar, kuma inda ake daurewa malaika Jibril, wannan inda mazala zai daure buraka a wannan karan malaika Jibril ne ya fasa dutse, sabanin riwayar Ahmad da ke sama. Akwai riwayar Tirmizi a hadisi na 3133, yana fiqhu sira ma, hadisi na 40 145. Jabir yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa lamma kadzabatni Quraish, lokacin da Quraishawa suka ƙaryata ni, umtu fil hajar, manzo Allah ya ce sai na je na tsaya a wani lambun mu dake cikin garin Makka, yana kuɗin Ka'aba. Fajallallahu li Baitul Maqdis, Allah madaukin sarki sai ya ka yasa ya aka Allah madaukin sarki sai aka ɗauko min masallacin Qudus din gaba ɗayan sa aka ajiye min a gabana. Fa dafiktu akhbiruhum, da manzo Allah ya dawo yake ba su labarin ai jiya da daddare na je Baitul Maqdis, an yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Qurayshawa kafirai suka karyata manzon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na shiga wani lambu a gefen ɗakin Ka'aba, kawai sai Allah madaukin sarki Qudus ɗin gaba ɗayanta Allah madaukin sarki sai sa aka kame ta gaba na aka ajiye min. Fa tafiktu ukhbiruhum, manzo Allah ya ce sai ban gushi ba nake ta labarta musu an ayatihi, game da alamomin da ke hanya har alamomin da ke cikin masallacin. Wa ana anzuru ilaihi, manzo Allah ya ce ina kallon masallaci ina ba su bayani. Akwai wanda a ciki sun ji suka ce ah, kuma fa haka ne, waje kaza annabi ya ce kaza, suka ce haka ne, waje kaza kaza suka ce haka ne, waje kaza a hanya, waje kaza kaza suka ce haka ne. Kaga ya kamata a ci aida sai su musulunta, amma ina. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa juzi na 3 shafi na 9 da Tabarani a cikin Al-Awsat hadisi na 6213, Anas yake cewa bainama ana na'imun idh jaa Jibril. Manzo Allah yake cewa akwai ran da ina bacci, a garin Makka, kawai sai malaika Jibril ya zo min, fa wakaza baina katfi, sai ya danna tsakanin kafaduna guda biyu. Manzo Allah kafadun Maiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qumtu, da ya danna ina kwance sai na tashi.
An gane, kamar manzo Allah yana kwance haka, da malaika Jibril sai danna tsakanin kafadun maki sala ya danna haka. Sai na tashi ila shajaratin, sai na tashi na tafi zuwa ga wata bishiya, fiha kawakri tsairi. Bishiyar a wannan ruwayar yana cewa da muka hau bishiyar, sai bishiyar ce ta tafi da mu daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Bishiyar na tsalle da mu, na tafiya da mu kenan yadda ka san tsallen tsuntsu. Yanzu idan kana ganin tsuntsu yana tafiya, zaka yana cak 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 haka ba? To haka bishiyar kenan ke. A wannan ruwayar kuma bishiya suka hau, wadda ruwaya ce wadda malamai suna ganin cewa ruwaya ce garibiya, cewa an hau bishiya ruwaya ce gariba ƙwarai da gaske. Da yawa daga cikin malamai sun ce gariba ce, ta saba wa abin da yake cikin littattafai masu yawan gaske. Amma akwai riwayar Nisa'i, hadisi na 450. Wannan riwayar kan munkara ce ma. Abin da yasa na kawo ta saboda ta shahara a bakin mutane, dan mu gane cewa ba ta da asali a musulunci. Riwaya ce munkara. A Baihaqi ma ya kawo cikin Dalailin Nubuwa, juzu na 2, shafi 355. Anas ibn Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, utitu bi dabbatin fawqa al-himari, an zo min da wata dabba ta fi jaki dan tsayi kaɗan, wadun labagul, amma bata karasa alfadari ba. Kaduha inda man tahdarfuha, manzala ya ce inda take aje kafarta shine inda idan ta hango mata. Farakibtu, sai na hau dabbar, wa ma'i Jibrilu, tare da ni akan dabbar kuma akwai malaika Jibrilu. Kaga a ruwayar baya manzala ne kadai akan burakar, a nan kuma sai ya ce tare ni akwai Jibrilu. Fasirtu, sai muka dinga tafiya. Faqala, muna cikin tafiya kawai sai dabbar ta tsaya, sai malaika ya tsaye da dabbar, sai ya ce mu anzil, sai ya ce ya mu sauka, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi sallallahu alaihi wasallam, sauka akan dabban nan. Fasalli, manzala ya ce sai na sauka, sai in yi sallah. Inzil fasalli, sauka ya Muhammad, kai sallah a nan. Fa nazaltu fasallaitu, manzala sai ya sauka, sai yayi sallah a inda malaika Jibril ya ce tsaya yayi sallah. Fa qala atadri aina sallaita? Malaika Jibril sai ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ka san nan inda kai sallah ina ne kuwa? Manzala sai ya ce a ban sani ba. Sai ya ce sallaita bi Tayyiba, nan inda kai sallah nan ne Tayyiba. Kenan garin ina? Ina ne Tayyiba? Madina. Yace to nan ne Tayyiba, nan ne Madina, kuma nan za ka yi hijira ka zo ka. Sai suka hau, suka ci gaba da tafiya. Ana cikin tafiya sai mala'ika ya sake cewa ya Rasulullahi, sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sauka, sai ya ce kai sallah a nan. Da manzo Allah ya sallah nafila raka biyu, sai ya ce masa ka san nan ko ina kai sallah? Sai ya ce a'a. Sai ya ce nan ne Turi Saina, nan ne Allah madaukin sarki magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai manzo Allah suka hau. Suna cikin tafiya sai mala'ika ya sake tsaye da dabba, sai ya ce ya Rasulullahi, tsaya nan ma sauka. Manzo Allah sai ya sauka, sai ya ce kai sallah nafila raka'a biyu a nan. Nan ma ya sallah nafila raka'a biyu, sai ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san nan ina ne? Annabi sai ya ce ban sani ba. Sai ya ce nan ne ai Baitul Lahmin, a nan aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya ce daga nan sai muka shiga Baitul Maqdis, masallacin Qudus, sai aka tara mun annabawa. Malaika Jibril sai ya ce mun da ina aka tara mun annabawa, malaika sai ya ce mun bismillah, manzo Allah shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, sai na sallaci nafila raka'a biyu, ammamtuhum, na sallaci nafila raka'a biyu da su. Thumma su'ida bi as-sama'u dunya, sai aka tafi da ni zuwa saman duniya. Wannan hadisin ko a bakin waye kaji shi, hadisi ne munkar, hadisin ƙarya ne. Akwai harwayar Anas da Imam Suyuti kaja cikin Durrul Mansur, tafsirin sa, juzi na 4 shafi na 261, Ibn Kasir a cikin tafsirin sa, juzi na 3 shafi na 11, fihi garaba ajiba. Dukkan su bi malamai Suyuti da Ibn Kasir suka ce a cikin riwayar akwai abubuwan ban mamaki wadda sun saba wa hankali da tunani, bai inganta ba. Anas yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin an Isra'i da Miraji da shi, ya ce mun tafi Baitul Maqdis, sai malaika Jibril ya zo masa da wata dabba ta fi alfadari bata kai, ta fi jaki bata kai alfadari ba. Manzo Allah ya ɗau abin da malaika Jibril ya daura maki sallallahu alaihi wasallam kan wannan dabbar, tana ajiye kafarta inda idanuwanta suka kai. Da muka zo Baitul Maqdis, sai muka shiga ta wata ƙofa, ana cewa ƙofar Babi Muhammadin, ƙofar Muhammad. Kaga babu wata ƙofa a jikin Baitul Maqdis, malaman tarihi suka ce mai suna Baitul Babu Muhammad, babu. Kaga shi akwai garaba, akwai abubuwa wanda babu su ma kwata-kwata. Sannan sai muka zo zuwa ga wani dutse, malaika Jibril sai ya sa hannunsa ya fasa wannan dutsen, sai aka daure ita wannan dabbar a ciki. Daga nan sai aka yi sun masu ida falamma stawaya fi sarhatil masjid, sai mala'iku suka taru. To da suka taru, lokacin da mala'iku suka taru, a wani ruwaya sai ya ce fi surhatil masjid, a farfajiyan masallaci.
Kaga ruwaya da suka inganta a baya, a cikin masallaci manzo Allah ya jagoranci mala'iku sallar, amma wannan ruwaya sai ta ce a farfajiya, a wajen masallaci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faqala Jibril: ya Muhammad, hal sa'alta rabbuka an yurika hurul ain? Shin ka taɓa roƙon Ubangijinka, ya Rasulullah, ya nuna maka matan hurul aini? Qala na'am. Annabi sai ce ƙwarai na roƙi Allah. Qala, sai ce to ka tafi zuwa ga wayancan ƴan matan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je wajen su, sai ya gansu suna zaune a gefen hagun wani dutse. Sai manzo Allah ya je musu, sai ya musu sallama, ya ce assalamu alaikum. Sai suka ce wa alaikas salam. Manzo Allah sai ya ce ku din su waye? Sai suka ce nahanu khairatun hisan nisa'un fa nisa'u qaumi abrarin, mu ne mata masu cikakken kyawu wadda Allah ya tanadar da su ga mutane masu bin Allah, kuma mu ba mu taɓa yin datti ba, kenan ba wanda ya taɓa taɓa mu. Sannan a muna zaune a haka da kaga mun nan ba mu taɓa yin aure ba. Wa yakhludu falam yamutu, mu za mu dawwama, za mu rayu ne babu ranar mutuwa. Qala thumma sarafa. Manzo Allah sai ya baro wajen su ya dawo wajen malaika Jibril. Dan can hakan na hajjata ma'ana sun kathirun. Can manzo Allah yana tsaye sai mutane suka dinga zuwa, ana zuwa, ana zuwa, sai da aka taru. Thumma adhana mu'azzin, sai mai kiran sallah ya kira sallah. Wa qimati sala, aka tada iqamar sallah. Qala fa qumna sufufan, sai manzo Allah ya ce dukkan mu sai muka shiga sahu. Nan taziru manya ummuna, muna jiran wane ne zai jagorance mu wannan sallar da aka taru za a yi ta. Fa aka da biyadayya Jibrilu, malaika Jibril alayhi salatu wassalam sai kama hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qaddamani fa sallaitu bihim, sai ya shugabantar da ni. An gane ai, ya ce min ka je ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiga ka ja su sallah. Da muka gama sai malaika ya ce ya Muhammad, atadri man salla khalfak, ka san suwaye suka sallah a bayanka kuwa? Qala qultu la. Annabi ya ce a ban san suwaye ba. Qala salla khalfaka kullu nabiyyin ba'athahu Allahu azza wa jalla. Duk wani annabi da ya zo a tarihin duniya to Allah ya turo shi yau yayi sallah a bayanka. Ka gan ka kula, za mu zo mu ji ruwayar ganin da manzo Allah ya hurul aina a aljanna ne, amma kaga wannan ruwaya sai ta ce a ina manzo Allah ya gansu? Baitul Maqdis. Shi yasa malamai suka ce wannan ruwayar ma bata inganta ba. Akwai ruwayar Ahmad tana cikin Musnad, hadisi na 18380 daga Anas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka kawo mun buraka tana tafiya inda take aji idanuwanta. Qala na'am, ya qawda kharwahu inda fahimiltu alaihi. Manzala ce sai aka daura ni akan burakar. Fantalaka bi Jibril, malaika Jibril ya ɗauke ni hatta utiya bi ila sama'i duniya, har sai da ya kana zuwa saman duniya. Anan ma ga ba a Baitul Maqdis ba. Ibn Hisham a cikin Asiratul Nabawiyya juzi na 2 shafi 427 ya kawo ruwaya shi kuma daga Ummu Hani Fakita, yar Sayyidina Ali ba, cewa anna Jibril ata fa akhadha bi yadi. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata malaika Jibril ya zo sai ya riƙe hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa akhrajani, sai ya fidda ni daga gida. Fa idza ala albabi dabbatun albaghl, sai na ga wata dabba bata karasa alfadari ba amma ta fi jaki. Fa hamalani alaiha, sai malaika Jibril ya daura ni akan wannan dabbar. Wannan riwayar malamai suka ce ta inganta zuwa ga Ummu Hani Fakita. To amma akwai riwayar da na kawo kwanakin ba wadda Fakitan ba kuma ta ba, ta ce ta tashi ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasa. Last week na kawo ta. Ta ce ba sai ina yaje ba, na yi tsammanin ma Qurayshawa ne suka zo suka ɗauke shi. To wannan manzon Allah ne ya bata labari, amma wannan riwayar malaika Jibril bai hau kan buraka tare da manzon Allah ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai daura aka tafi Isra'i. A cikin Dalailin Nubuwa na Baihaqi juzi na 2 shafi 390 akwai riwayar Abi Sa'id al-Khudri zuwa ga Manzon sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da aka kawo min wannan dabbar sai na ga kunnuwanta yana ta rawa hakan nan, mutaribul uznain, kunnuwanta na yin tarawa, kunnan dabbar yana ta rawa, ana ce mata buraka. To manzo Allah sai yake cewa dama annabawa ne suke hawa wannan dabbar gabanin na zo. Ita dabbar tana ajiye kafarta inda idan ta ya hanga. Farakibtuhu, annabi ce sai na hau dabbar. Kaga wannan kuma ta saba ruwayar baya wanda manzo Allah ya ce malaika biyu ne yami ya daura ni. Nan manzo Allah ya ce farakibtuhu, sai na hau. Akwai ruwayar Ahmad hadisi na 2320 daga Abdullahi dan Abbas, wannan karan ya ba da labarin cewa daren da aka Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah ya ce mun ji Masjidil Aqsa, shine masallacin Qudus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qama yusalli, utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Masjidil Aqsa, qama yusalli faltafattu thumma iltafata fa idan annabiyuna ajma'un. Muna sallah Manzo Allah ya ce da muka gama sallar, muka yi sallah, muka ɗan yi nafila haka, juya da zan yi kawai sai na ga annabawa gaba ɗaya sun taru. Ya tsufuna ma'ahu, yusalluna ma'ahu, sallama sai guda biyu. Anil yamin wal akhir anil shimal. Ɗaya an ajiye ta ɗauki madarar sai ya sha. Faqala allazi ma'ahu kana ma'ahu, wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan kuma annabawan da suka yi sallah da manzon Allah da suka ga ya sha madaran sai suka ce masa asabtal fitra. A wacce riwayar da aka kawo manzon Allah giya da madara ya sha madara, wa ya ce asabtal fitra? Jibrilu. Nan kuma da manzon Allah ya sha madara, wa suka ce asabtal fitra? Mu ci gaba da tafiya. Akwai riwayar Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, hadisi na 3536. Manzo Allah ya ce lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da ni zuwa Baitul Maqdis, ja'a min lailatan fa akastum bi masiratin wa bi alamati Baitul Maqdis wa ba'irahum. Manzo Allah ya ce na da na dawo na gaya wa Qurayshawan garin Makka abubuwa da suke kan hanyar tafiya Baitul Maqdis. A waje kaza akwai kaza, kuma sun sani manzo Allah bai taba zuwa ba. A waje kaza akwai kaza, kai inda raƙuman su ma suke da suka yi sari a ƙasar Sham suna hanyar dawowa, dama suna lissafi, muna tsammanin a rana ta yau dabbobin mu na waje kaza, ayarin mu na waje kaza. Manzo Allah ya gaya musu inda a ranar ma ayarin su yake. Sai wasu daga cikin Qurayshawa suka ce nahar la nusaddiqu Muhammad bima yaqul, mu ba za mu gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam kan abin da yake faɗa ba. Wannan fa a cikin musulmai da masu imani a garin Makka, fartaddu kufaran, sai suka koma arnanci. Da farko sun imani, da manzo Allah ya ce ya je Baitul Maqdis, ai a waje kaza ya ga kaza, waje kaza ya ga kaza, a waje kaza ya ga ayari kaza kaza. Wasu sai suka yi riddama, wanda sun imani a karan farko sai suka yi ridda. Fa daraba Allahu riqabahum ma Abi Jahl, Allah sarki sai ya buga ya doda zuciyarsu tare da Abi Jahl. Akwai riwayar Ahmad daga dan Abbas, hadisi na 2815, yana da sa'i ma hadisi na 1185, hakan nan bai cikin Dalailin Nubuwa juzi na 2 shafi na 363. Dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi a garin Makka, da ya wayi gari a garin Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai al'amari na sai zama ya dan dame ni. Da manzo Allah ya je Isra'i da Miraji ya dawo, da gari ya waye Annabi sai shiga damuwa, saboda gudun kada ya ba da labarin mutanen garin Makka su me ai tashi. Faqada mu'tazilan, Annabi sai ya samu waje kuma gefe shi kadai ya zauna hazinan, alamar sa dai kana ganin shi zaka ga yana cikin damuwa. Kawai manzala yana zaune, fa marra bihi aduwallahi Abu Jahal, kawai sai ga Abu Jahal ya zo ciya. Abu Jahal da ya zo sai ya zauna a kusa da inda manzala sallallahu alaihi wasallam ke zaune, kal mustahzi, kamar mai izgili haka. Sai ya ce masa hal kana min shay'in, shin ya Muhammad akwai wani abu da yake damun ka ne? Akwai wani abu ne? Akwai ta matsala ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce eh. Qala ma huwa? Abu Jahl sai ya ce mene kake so ka faɗa? Annabi sai ya ce inni usriya biyal laila, an yi tafiyar dare da ni a jiya da daddaren nan, an yi tafiyar dare da ni. Qala ila aina? Abu Jahl sai ya ce ina aka kai ka da daddaren? Qala ila Baitul Maqdis. Manzala sai ya ce an kai ni zuwa Baitul Maqdis ne. Qala thumma asbahata baina zaharanaina. Tafiyar da ake wata uku, wata uku, 90 days, kai da daddare ka je ka dawo kuma kawai gari da mu a nan. Abu Jahal sai ya tara mutane ya ce jama'a yau kan ku zo, duk ta riga ta ƙare, ya zo da wani abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Da ya zo aka taru, sai Abu Jahal ya ce maimaita musu abin da ka gaya mu. Ai annabi innaka alal haqq, manzo zara na kan gaskiya yi. Manzala sai sake maimaitawa. Yana gama magana kawai sai wani fara a so ina da abu ya baka mamakin nan. Fa minhum musaffiqun, manzala Anas Abdullahi Abbas a cikin sa akwai mai tafi. Wa minhum man wada yadayhi ala ra'si, akwai ne daura hannu akai ce la ilaha illallah. Abu ya kai makura wajen ba da mamaki, wani na tafi, wani na daura hannu aka muta'ajjiban, suna mamaki ta yaya haka zai faru. Sun manta fa annabin Allah ne, ko da suke da sun yarda da sun musulunta. Lil kazibi, saboda ƙaryata ne. Qalu wa tastati'u an tasifa an tan'ata lana al masjid, suka ce to shikenan ba matsala, a cikin mun nan ni naje, wane ya je, wane ya je Kudus, Zaka iya sifanta mana Qudus yanzu? Wa fil qaumi man qad safar ila dhalika al balad wa ra'a al masjid. Manzo Allah sai ya ce ba matsala, zan sifanta muku shi. Fa zahabtu ana atu, manzo Allah ya ce sai na fara sifanta musu masallacin yadda yake. Fa ma ziltu ana atu, manzo Allah ya ce ban gushe ba ina sifantawa, ina sifantawa, haltalta bas alayya ba'dun na'ati, sai zamanto akwai wani wajen da na so in sifanta, amma kuma sai na dan na ga na kasa dai ka kasa annabi da dare ji ai, sai zama wani wajen na kasa tunano meye a wajen. Qala, manzala ya ce da na fara kaiwa wannan matakin, faji abil masjid, Allah sai sa aka ɗauko masallacin ɗin gurungum aka aje shi a gabana. Wa ana anzur ilaihi, annabi ce ina kallon masallacin hatta wada aduna dari uqail. Manzala ya ce an ajiye masallacin a gefen gidan Aqil ne. Fana'atuhu wa ana anzur ilaihi, na sifanta musu masallacin 100% suna ji. A ce ya ku da kuka je, ce haka ne. Kai da kuka je ya ce a haka ne. Ka san Balarabe ya tsani ƙarya ai, ko da yare ya yadda ya faɗi gaskiya. To ya haka ne wajen ƙwarai haka ne. To kai fa? Eh haka ne. Dan Allah da manzo Allah ya gama sifanta, me ya kamata su yi? Fa burita allazi, ai idan Allah bai shiryar da kai ba, duk hujjar da za a baka ba za ka iya musulunta ba. Akwai awar ruwayar Abdurrahman ibn Qurtin, tana Ibn Majah, hadisi na 481, amma ruwaya ce mai rauni. Albani ya raunata a cikin Dhaiful Jami'i Saghir, hadisi na 4709. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laitan usriya bi min masjidil haram ila masjidil aqsa. Annabi ce daren da aka yi Isra'i da ni daga masallacin Qudus zuwa masallaci, daga masallacin Makka afwan, zuwa masallacin Qudus, kana baina Zamzam wal maqam Jibril an yaminihi wa Mika'il an yasarihi. Manzo Allah yana tsakanin rijiyar Zamzam ne da maqam Ibrahim. Malaika Jibril ya tsaya a hagu, a daman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Mika'il ya tsaya a hagun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fadara bi, sai suka ɗauke ni. An gane? Kaga malaika ne fika fikin da shi. To sai suka ɗauke ni hatta balaga samawati ula, har sai da suka je saman duniya da ni. Kaga wannan ruwayar karan kanta ta ma saba maganar su Buraka da Baitul Maqdis da waye, dama ma tana da rauni, bata inganta ba. Akwai ruwayar Ahmad, hadisi na 263. Wannan ruwayar daga Umar dan Khattab. Lokacin da Sayyidina Umar ya je Baitul Maqdis, lokacin da aka buɗe Baitul Maqdis, Ka'ab sai yake cewa Sayyidina Umar sai ya so yayi sallah a bayan dutsen da ke gefen Baitul Maqdis. To sai zamanto ya sa Qudus a masallacin Qudus a gabansa. Sai Sayyidina Umar yake cewa, ku amma ku ina kuke so ne sallah a gare ku, ina kuke so kuka zaɓa min ne sallah? Lokacin da aka buɗe Baitul Maqdis kenan a mulkin Sayyidina Umar, sai suka zaɓan masa wani waje, suka ce muna so kai sallah a nan. Sai ce ni ba zan yi sallah a nan inda kuke so ku ne sallan ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba. Zan yi sallah ne a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Da haka sai ya je wannan gefen ta gaban liman inda mihrab ne yake. Sai na Umar wajen ma ya datti, sai na Umar ya sa mayafinsa ya goge, ya goge, ya goge, shimfiɗa, ya yi sallah a wajen. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, juzi na 3, shafi na 16, ya kama gana daga Abu Sufyan, tattauna Abu Sufyan da Kaisara. Lokacin da Abu Sufyan suna tattauna da Kaisara, sai Abu Sufyan ya lokacin kafin ya musulunta, sai yake ganin wata dama kaman ruwa za ta iya sha. Ko ka sa akwai ta dama da zaka na ganin idan kana so ka da mutum, zaka na ganin kaman ganin wata dama ta samu. Da yake magana akan abubuwan da masallaci sai ya zo da shi, sai yake cewa Kaisara, to ai daga cikin abin da ma yake faɗa har akwai abin da kuma ya shafe ku. Kaisar ya ce mu kuma? Sai ya ce ƙwarai ma da gaske. Ya ce akwai ran da muna garin Makka, kawai garin Allah da ya waye, sai waye gari ya ce mana wai ya zo Masjid Iliya, shine masallacin Qudus ai, Masjid Iliya na daga cikin sunayen sa ai. Wai ya zo nan masallacin Iliya ɗin nan ya zo. Sai Kaisar ya ce ah, yaushe yake faɗi wannan maganar? Sai ya ce yanzu abin ya kai lokaci kaza, kaman wata kaza, kaman shekara kaza, a lokaci na kaza, rana ta kaza. Sai ya ce ya faɗi hakan? Sai Abu Sufyan ya ce tabbas ya faɗa. Shi Abu Sufyan yana ganin cewa dama ta zo, shi bai san su ake a samu taƙiƙi ba. A waƙala zalika, ya faɗa haka? Abu Sufyan ya ce ƙala zalika, ya faɗa, ya faɗa. Ja'a masjid Iliya, ya zo wannan masallacin. Sai ce in har a ranakun da ka faɗa a wannan ranar ya ce muku ya zo, faƙar ja'atu, ya zo.
Abu Sufyan sai ya kalli jama'a sai ya ce, a'a, ku ji sarkin nan kuma fa. Mu muna tunanin mun samu wata gaba. Sai Abu Sufyan ya ce, to me yasa kake ganin ya zo din? Sai ce shi ɗakin Iliya ɗin, masallacin kenan, saboda ƙimarsa a wajen Yahudu ba a bari mai kullewa ya kulle, Kaisar da kanshi yake kullewa. Yace sai aka wayi gari ranan nazo zan kulle ƙofofin gaba da wannan da ƙofar shigar liman. Nazo zan kulle, har na je na kwanta na kulle duka ƙofofi. Wayannan guda biyu sai na manta ban kulle su ba. Kawai ina kwance sai na tuna ban kulle su ba, sai na dawo. Ashe Allah ne zai nuna min wani abu. Da na dawo sai na tura ƙofar, sai na ga kaman yanzu wannan lintan nan ba ana zuba ta kan ƙofa ba, sai zama kaman wani dutse ne da aka tare bakin saman ƙofar da shi, wanda yake bada dama a rufe ƙofar a buɗe. Sai zama dutsen kaman ya sauko ya danne abin nan frame na saman ƙofar, ce da ƙofar ba ta kullu ba. A daren ya ce na tura aka tattaro min kafintoci annajarin, muka yi ta fama, muka yi ta fama, ƙofa ta ƙi kulluwa, ko motsi ba ta yi, saboda frame ɗin ya riga ya dannu da wannan dutsen da aka sa a sama aka yi masa kamar linta. Ya ce to a daren nan kuma so nake masallacin nan ba zai kwana a buɗe ba, saboda ba a so ya kwana a buɗe, ai ɗakin Allah mai tsarki ne. To shine sai suka ce to gaskiya sarki, wannan masallaci su ya kwana a buɗe, saboda duk abin da zamu iya ba zamu iya ba sai gari ya waye, dan sai an fasa lintar, an cire duwatsun, an ga tukunna me ma ya sauko da wannan lintar, a duba a gyara, sannan a gyara ƙofar. Da haka wannan aikin dole sai da safe. Aka buga, aka buga, ya dai haƙura ya je kwanta. Da ya je kwanta, garin Allah yana wayewa, da ya zo sai ya ga wannan abin ya ɗage da kanshi. Ha, yana jin ƙofa sai ya ga kaman ba ita bace jiya ta ƙi kulluwa. Sai ya kira wayannan kafintocin ya ce wannan ƙofar ba ita bace jiya maka yake? Suka ce ita ce ƙwarai. Ya ce da ake magana sai ya juya, da yake ya san ɗakin Allah ne mai tsarki, yana tunanin akwai abin da ya faru. Ya ce duwa fara'aitu asaru dabbati, ya ce sai na ga alaman sawun wata dabba. Ya ce kuma wannan dabba shine abin da littafinmu mai tsarki na abin a Taura yake gaya mana cewa akwai dabbar da annabawa ke hawa. Ya ce sai na ga inda malamanmu ne Yahudu ke gaya mana cewa an annabawa suka zo nan akan dabbar buraka suna ɗaure ta ne a jikin wancan dutsen. Ya ce sai na ji wajen, sai na ga alamar an ɗaure dabba a jikin wannan maɗaurin dabbar. Ya ce kai Abu Sufyan, bari gaya ma gaskiya, mutumin kunnan kina Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ga shi ai Kaisara ba annabinsa ba ne, shi da yake bai Yahudi ne. Yace annabi abin nan dan uwan kunnan ya zo nan, kuma wannan ƙofar da ta ƙi kulluwa alama ne cewa ya shiga masallacin nan yayi sallah. In kuma ya shiga masallacin nan yayi sallah, to alama ne da sauran annabawa yayi sallah. Kaisar sai ya shiru. Abu Sufyan sai ya ce wa jama'a, kun san me ya kamata mu yi? Mu fita. Dan Kaisar yanzu zai dinga mana su bayanan da zai yi kaman yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa. Yanzu kaga wannan ya ƙara tabbatar maka kenan a Isra'i da Mi'raji an hau buraka kuma an zo ina. To rana ita sai kuma mu ji zuwan saman farko. Wannan shine next stage insha Allah. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma.